Mijina Sirrina, littafi na 19, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da mara da suka bisha ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirri Na, littafi na 19 kuma littafi na ƙarshe. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata daidai inda baby ke haƙuri da abin da zan sanar da ke a halin yanzu. Idan Kabir ya dawo ya ce yana son ki, zaki koma gare shi, zaki amince? Hankalinta ne ya tashi, ta kalle shi, haba Didi, in koma wurin Kabir in yi me bayan ina da kai a halin yanzu? Me ya kawo wannan maganar? Baby, zaki koma ga Kabir nan da ba ɗan wani lokaci ba. Nan da ɗan takaitaccen lokaci, yau rana ce wadda zan fito in faɗa miki gaskiyar ko ni waye. Yau zan bayyanar miki da wani labari wanda ke baki sani ba. Jama'a, a littafin da gabata masu saurare baki ɗaya wurin muka dakata, to yanzu sai mu ce ba tare da ɓata lokaci ba. Hannuwanta da suka fara rawa ne ya riƙe yana kallon ta, gaba ɗaya jikinta rawa yake kamar mazari. Allah Allah take ta ji abin da zai faɗa mata domin hankalinta ya tashi matuƙa. Didi, ka sanar da ni me ke shirin faruwa da ni? Kallonta yayi sun koyar da kai. Nadiya, na san a da ba kya sona kuma ba kya ƙaunata, to ni ɗin ma ba auren ki don ki so ni ba. Domin ina da wacce take sona kuma zan auro ta mu zauna nan ba da jimawa ba. Ni dama na aure ki ne kawai domin in yi taimako guda ɗaya. Idanuwa ta zaro tana kallon shi. Tuni goshinta ya jike da gumi duk da sanyin AC ɗin da ke kaɗawa. Wannan shine bazata. Bakinta yana rawa ta ce, Didi, taimako na? Taimakon me? Dalilin wani taimako ka aure ni? Ni kaina tambayar da ta yi, ko kuma in ce tambayar da na makale kenan. Wai Allah kai, har na rikice wallahi a labarin nan. To, jama'a masu saurare. Saƙon marubuciyar zan isar muku. Tana miƙa saƙon gaisuwa ga dukkan waɗanda page ɗin da ya gabata wato ya taɓa zuciyarsu. Sannan kuma ga masoya Anti Amadi, musamman ma waɗanda ba sa son rabuwar shi da Nadiya. Anti Amadi ya gaishe ku kyauta. Haka kuma duk wata page, duk wata wanda page ɗin baya ya bata haushi ko kuma ya girgiza ta ko ya taɓa mata zuciya, to Ummi Shatu ta bata page ɗin kyauta, tukuici a gare ta. Sannan masoya, ku yi haƙuri kuma ku yi mata uzuri domin littafin Mijinta Sirrinta, wato Mijina Sirrina, labari ne wanda ya faru a gaske, ba wai ƙirƙirar labarin na ta yi ta rubuta ba. Don haka ba ta da damar cin canja shi, dole yadda ya faru hakan za ta rubuta, sai ko 'yan abubuwan da ba za a rasa ba domin labarin ya yi ma'ana. To masu yi mata saƙo da masu kiranta da waɗanda suka nemi contact ɗinta ba su samu ba, duk ta gode da ƙoƙarin ku, sannan tana gaishe ku a duk inda kuke. Ke ɗin ta daban ce Maryam Gaumi, haƙiƙa ban da kamar ki ƙawata, Allah ya bar mu tare. Ƙawarta fa kenan. A littafin da a cikin labarinta ita ta shigar, saboda haka ya kamata na sanar da kuma saurare, saboda kuma kuna buƙatar jin wannan saƙo daga gare ta. Saboda haka yanzu za mu iya wucewa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ko? Gaba ɗaya jikin Nadiya karkarwa yake yana rawa, so kawai take ta ji labarin da Ahmad ya ce zai sanar da ita, wanda ita bata sani ba. Didi, kar ka yi min haka, Ahmadi. Idan ka yaudare ni, ka yi wasa da zuciyata har na fara son ka bayan a da ba son ka nake yi ba, wallahi sai Allah ya min sakayya. Ta faɗa idanuwanta sun yi jajir kamar gauta, amma bata bar hawaye ya isa daga idanuwan nata ba. Ki yi haƙuri Nadiya, ni ma ba a san raina zan bar ki ba, sai dan babu yanda zan yi. Abu ne wanda ya zama na dole sai na sanar da ke, don Allah ki natsu ki saurare ni, sannan ki yarda da ƙaddara da ta riski rayuwarmu a daidai lokacin da muka shaƙu da juna, muka aminta da juna, zuciyoyinmu suka yi tarayya a wuri guda. Shiru yayi na ɗan lokuta yana kallon ta, wanda shi ɗin ma idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir kamar gauta. Jin yayi shiru ya kasa gane, ya kasa magana, ya sa ta kallon shi da jajan idanuwanta. Idanuwan shi a ƙasa suke, ya kasa koda kallon ta. Yau Nadiya jinta take kamar cikin mafarki take, gaba ɗaya natsuwarta ba ta tare da ita. Ka faɗa min abin da zaka min, ina sauraron ka. Ta ce da shi bakinta yana rawa da jikinta gaba ɗaya. Nadiya, Kabir ne ya sa nin aure ki. Mu haɗu da shi ne a ƙasar Misira lokacin Hajiya bata da lafiya, an kwantar da ita. Shi kuma ban san uzurin da ya kai shi ba. A nan muka yi sabo da shi har ta kai mu ga ƙulla alƙawarin taimakawa juna. Nadiya, ba auren kisan wuta ne da ke ba. Katse shi ta yi cikin ƙaraji. Ƙarya kake macuci azzalumi. Idan ba auren kisan wuta ka yi ba, me kai? Kwalar shi ta je ta ci tana girgiza shi. Ina tambayar ka, idan ba auren kisan wuta ba me kai? Ka faɗa min abin da kai. Nadiya, wallahi na fi ƙarfin ne auren kisan wuta. Kin san dai muna da kuɗi, bare ki ce ko dan kuɗi ne.
Ina da ilimi, bare ki ce dan neman wani abu na yi ko dan jahilci. Ina da duk wani abu wanda ɗan adam yake nema a cikin rayuwa. Kukan da ta fashe da shi ne ya sa ya katse magana da yake. Kifa kanta ta yi a jikin gado tana kuka kafin ta ɗago ta rungume shi tana faɗin, "Ni ba na son Kabir, yanzu kai nake so. Me yasa za ka koya min son ka bayan ka san ba son gaskiya kake min ba?" To, ai kin ki bari in yi miki bayani sai faman kuka kike. Wani bayani za ka yi min? Wani bayani za ka min bayan ka ci amana ta? Zamewa hannunta ya yi daga jikin shi ya miƙe zuwa wurin bedside drawer, nan ya buɗe ya ciro wata zungureriyar takarda wadda dama da alama ya jima da tanadarta. Ajiye mata takardar yayi akan hannunta ya fita daga ɗakin. Dafe kafaɗarta ta yi tana neman kuka ba tare ta ɗauka ta karanta ba. Kukan ta ci gaba da ta ko motsi bata iya yi ba daga inda ya tafi ya barta. Tsabar kuka idanuwanta duk sun kumbura sun yi jajir. Kanta kuwa kamar zai fashe da ciwo, ga yunwa da take faman damunta domin bata ci komai ba. Haka ta wuni a durƙushe tana kuka, shi kuwa Amadi bisa dukkanin alamu ma baya cikin gidan. Sai yamma ya dawo da misalin ƙarfe 3. Ɗakin ya barta a ciki ya je ya buɗe ya shiga, har a lokacin tana sulale a wurin, ta ci kuka ta gaji tana jan numfashi da ƙyar. "Baby, wai har yanzu baki bar?" Ganinta a yashi a ƙasa ya sa shi kasa ƙarasa maganar da ya soma. A gaggauce je inda take ɗaga ta zuwa jikinsa. "Baby, baby." Buɗe idonta tai tana ganin sa ta sake fashewa da kuka game da ƙara rungume shi. "Dan Allah Didi, ka ce ka janye sakin da kai min, wallahi ina son ka, bana son kowa yanzu sai kai, kai ne mijina, sirrina, wayyo Allah." Idanuwan shi ne suka cicciko da ƙwalla. Kinkimar ta ya ɗora ta kan gado ya kwanta a jikinta. "Baby, wai tun lokacin da na tafi kike a wurin nan baki tashi ba? Me yasa zaki min haka?" Jin jikinta ya fara ɗaukar zafi ya sa shi tashi a razane ya riƙe ta. "Baby, zazzaɓi, zazzaɓi zaki ko in yi miki wanka?" Girgiza masa kai ta yi alaman a'a. Mintuna kaɗan jikinta ya gauraye da zafin zazzaɓi kamar garwashi. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Dr. Salaha yayi hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. Dr. Salaha yayi azamar kira, yana gama kiranta ya koma jikinta ya kwanta yana jijjiga ta kamar jaririya. Duk ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi ganin halin da take a ciki. Zuwan Dr. Salaha ne ya sa shi miƙewa daga kan gado ya je ya shigo da ita. Duba Nadiya ta yi ta bashi maganin da zai bata dan idan ta ci abinci, sannan ta jona mata ƙarin ruwa. Sallama ya yi da Dr. Salaha ta tafi, shi kuma ya koma kusa da ita ya zauna yana shafar gashin kanta har fuskarta don ta ɗan faɗa saboda tsabar tashin hankali da rashin cin abinci. Ta ɗan jima tana bacci sannan ta farka, idanuwanta ta buɗe ta ga Ahmad ya kusa da ita. Yana riƙe da hannunta, jin ta yi ɗan motsi ya sa shi tashi zaune yana kallon ta. "Baby, kin tashi? In kawo miki abinci ki ci ki sha magani?" Kai ta ɗaga masa idon ta ɗauke da ƙwalla, ruwan da ke a hannunta ya cire mata saboda ya ƙare. Sauka daga kan gadon yayi ya fita zuwa kicin. Bai wani ɓata lokaci ba sai gashi ya shigo ɗauke da plate ɗin cup. Plate da cup. Dankali da ƙwai da kuskus ne ya zubo mata, sai ɗan ruwan tea a ciki. Zaune ta data ya fara bata dankali a baki tana ci, kallon shi kawai take idanta cike da ƙwalla. Girgiza mata kai yana riƙe da hannuwanta guda ɗaya. "Baby, me yasa baki nutsu kin karanta takardar da na baki ba? Da kin karanta da duk haka bata faru ba, saboda na san zaki fahimci abin da nake nufi kuma zaki gane komai a cikin sauƙi. Dan Allah ki haƙuri, kar ki kuka, ki daina ƙwallar nan, kin ji? Ya isa haka." Goge mata ƙwallar yayi ya ci gaba da bata dankali da sauce tana ci. Sai da ta ci da yawa sannan ya bata ruwa tea ta sha, ya bata magani ta sha. Har a lokacin jikinta akwai zafi, amma dai ta ji sauƙin ciwon kan da yake mata a zazzala, kuma ciwon da jikinta yake yi mata ma shi ma ya ɗan ragu. "Zan yi wanka kuma ban yi sallah ba," ta faɗa muryarta a dashe. A hankali ya ɗago ta ya riƙe ta a jikin shi, ya zuge zip ɗin rigar jikinta ya cire mata rigar. Shi dama bai jin kewar ɗaukar ta, baya jin ƙiwuyar ɗaukar ta a koda yaushe. Don haka ya ɗauke ta cak ya tafi da ita toilet. Ruwa mai ɗan ɗumi ya tara mata ya sa ta a ciki ya yi mata wanka, amma da ƙyar ya iya controlling ɗin kanshi. Alwala ya yi mata, bayan ya gama yi mata wankan ya ɗauro mata tawul ɗin shi ya fita da ita. A gefen gado ya zaunar da ita, sai faman bin shi da ido kawai take tamkar wata sauniya. Fita ya yi zuwa ɗakin ta ya ɗauka mata kayan da za ta saka. Wata jar doguwar riga mai matuƙar kyau ya ɗauko mata. Rigar ba ta da kauri da yawa, sannan kuma irin mai mannewa a jikin mutum ɗin nan ce. Sannan an jere wasu duwatsu a jikinta, fan da bara ta karɓa ta saka da kanta, sannan ya zira mata rigar ya fesa mata turaren shi na ezi. Daga zaune ta yi sallah, tana idarwa ya miƙa mata wannan takarda ta ɗazu. Gabanta ne ya sake faɗuwa, ta ɗago ido tana kallon shi. Zuciyarta na yi mata wani irin suya, wato dai Amadi ya dage sai ya rabu da ita ko?
Ki yi haƙuri ki karɓa ki karanta, baby. Jikinta yana rawa ta karɓa ta warware ta fara karantawa. Yana ganin haka ya tashi ya fita daga cikin ɗakin. Cikin rawar jiki Nadiya ta fara karantawa takardar kamar haka. Farawa da ɗumbin gaisuwa a gare ki, iya ke kyakkyawa kuma mace mai matuƙar daraja a wurina. Haƙiƙa na yi farin ciki mai tarin yawa kasancewarki mata a gare ni. Na san abun da na yi miki ban kyauta ba, kuma na sanya zuciyarki a cikin wani hali, amma ina neman afuwarki a bisa laifin da na yi. Ki sani na yi haka ne domin auna adadin irin soyayyar da kike yi min. Actually, a yau ina cike da farin ciki mai yawan gaske saboda jin da bakinki kin ce kina so na yanzu. Wannan kalmar da kika furta min ba zan bar ta ta tafi a banza ba, shi yasa na tanada miki tukuici mai yawan gaske. Da farko ki duba cikin bedroom ɗinki, za ki ga tukuici na farko. Tukuici na biyu kuma idan na dawo za ki gan shi. Tukuici na uku kuma sai kin kammala karatun ki zan baki shi. Ki yi haƙuri, duk abubuwan nan da na faɗa miki dangane da Kabir wallahi ba gaske ba ne. I'm joking. Ki sani babu wata mace da nake iya gani sai ke kaɗai. I love you. Yours forever. Didi. Tukwikwiye takardar ta yi ta miƙe tana jin wani irin ƙarfi a jikinta. Ɗakinta ta nufa, tana zuwa ta buɗe ta shiga. Akwatuna sai biyu ta gani guda 24 masu ɗan banzan kyau, pink and purple, kowanne a rubuta A and N a jiki da manyan haruffa. Ko ba ta buɗe su ba ta san kayan ciki ba na wasa ba ne. Juyawa ta yi ta fita ta nufi falo saboda ɗaya tukuicin da dama ya ce sai ya dawo. Key ɗin mota ta gani ya ajiye mata akan center table ɗin da ke tsakiyar falon tare da 'yar ƙaramar farar takarda. "Baby, ki je waje ki ga motar ki." Shine abin da ya rubuta a jikin takardar da ya ajiye mata. Zama ta yi sharaf akan kujera ba tare da ta je ta ga motar ba. Duk da cewa zuciyarta ta yi sanyi, amma har yanzu buga zuciyarta ke yi bata daina ba. Ga ciwon kai. Dafe goshinta ta yi tana jiyo motsin shi a korido. Tana zaune a cikin falo ya shigo, ya sha jeans brown da blue ɗin t-shirt, a rubuta a Wison a jiki. Zama ya a kusa da ita ya zauna zuba ƙamshi. Zama ya a kusa da ita yana zuba ƙamshi, fuskan nan sai annuri ne ke fita daga jikinta. "Baby, ga wayarki da na canza miki. Ke ɗin fa 'yar gata ce. Malam, ni ka riƙe duk kayanka, bana so. Wancan ɗin ma gara ka je ka kwashe abinka domin bana buƙatar su." Murmushi ya kai mata kiss, ta ture shi ba tare da ta bar shi yayi ba. "Shi yasa ƙarshen takardan na baki haƙuri saboda kukan da na saka ke. Baby, yanzu ke idan na ce zan rabu da ke sai ki yadda? Ki sa wa ranki cewar mutuwa ce kaɗai za ta iya nasarar raba mu. Idan har zan iya yaudarar ke ko na ci amanar ke, ashe so ƙarya ne. Da mutanen duniya sun daina yarda da kowa kenan. Da sun daina ba wa kowa ma amana. Abin da ya sa kika ga na ɓullo miki ta wannan hanyar shine ranar farko da na fara bayyana miki soyayya ta a gare ki, sai kika nuna min cewar ba za ki taɓa sona ba har abada, kuma da bakin ki ma kin furta min hakan. Har yanzu abun yana raina kuma yana damuna. Zuciyata ta kasa tabbatar min da cewar kina sona ko kuma saɓanin haka. Shi yasa na yi haka domin na samu tabbaci. Sorry baby. Ki ga ni fa yanzu duk waɗannan kalaman naka ba za su iya tasiri a gare ni ba." Ta tare shi da sauri. "Sannan ina son ka sani ni ma yanzu na daina son ka." Katse ta yi ta hanyar ɗora yatsan shi akan lips ɗinta. "Ai kar ma ki wannan maganar. Ni da ke a halin yanzu duk muna son juna, don haka babu amfanin mu tsaya muna wahalar da zukatanmu. Kuma ma in banda abinki baby, ta yaya ma zan iya sakin ki alhalin na ɗanɗani zumar da ke tare da ke? Kin san kuwa yanda nake kishin ki? Wallahi ko kin yi min laifi babba zai yi wuya in iya rabuwa da ke saboda ban son ki sake komawa Kabir. Ina baƙin cikin kasancewar mijinki ma a farko shi. Na so a ce ni ne na fara auren ki. Da na baki jin daɗi mara yankewa wanda zai sa ba za ki ƙara kallon wani ɗa namiji ba, domin za ki rinka kallon sa a matsayin mata 'yan uwanki. Amma duk da haka ai na san yanzu ma na yi ƙoƙari. Ki ciki Kicin kicin ta da fuska ta haɗe rai, kun san mutuniyar taku akwai iya tsare gida. Haka ke faɗa ko? Iya dai kawai kama kai da sauransu dai da gadara. Ni dai na faɗa maka, ni ma yanzu ba zan zauna da kai ba, gidan tsohon mijina zan. Saurin rufe mata baki yayi da hannun shi ya jata ya matse ta gam. Me za ki koma ki a gidan wannan baƙauyen? Wani baƙi mummuna da shi. Ni haushinsa ma nake ji, ya gama sanin sirrina. Kar ka ƙara zagar min uban ‘ya'yana. Ta faɗa bayan ta sake ɗaure fuska. Jijjiga kai yayi yana murmushi. Ni dai ba zan yi faɗa da ke akan wannan katakin gayen ba, saboda na san ba iya kyau kaɗai na fishi da shi ba, hatta ba wa mace ma nutsuwa na fishi. Shiru ta yi masa ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata. Kin san Allah, haushin wannan Kabir ɗin nake ji, Allah ya sa sai ya Ya mutu sannan zan mutu, saboda kan na riga shi mutuwa ma ya sake mai gurbi na ya hana ni kwanciyar kabari. Bata sake kula shi ba illa fuskarta da ta haɗe ta ɓata rai. Hijabin jikinta ta cire ta koma kan kafet ta kwanta. Binta ya ƙasan ya jingina da jikinta ya rubda ciki a samanta. Baby, bai kamata alkhairi ya zama mugunta ba. Ya kamata ki karɓi tukuicin da na baki hannu bibbiyu. Jin ta yi shiru bata tanka masa ba ya sa shi birkito ta ya shige jikinta. Ko ba komai dai ta ji daɗi da ba gaskiya ba ne abubuwan da ya faɗa mata da safe. Share shi ta yi ta ci gaba da yi, sai shan kunu take yi tana ciccin magani har ya gaji ya tashi ya tafi faɗin Hajiya. Sanin tana fushi da shi yasa ya ƙi dawowa sai da dare yayi. Lokacin da ya fita, akwatunan da ya ajiye mata ta je ta ɗan dudduba waɗanda za ta iya domin kayan sun yi yawa. Ita kanta ta san kayan nan sun lashe dukiya mai yawan gaske domin akwatunan English wears daban ne, na shadda daban, na lace daban, na atamfa daban, na hijabai daban, na gyale daban, na innerwears daban, komai dai da akwatinsa. Sannan ga wasu kit kit guda biyu cike da gwalagwalai da kwalakwalai. Tea ta je ta haɗa, ta dafa Indomie da kwai ta ci, ta yi wanka ta kwanta. Ko rigar bacci ma yau bata tsaya a sakawa ba saboda jikinta babu wani ƙarfi. Jin alaman tafiya tabbatar mata da ɗan rigimar ne ya dawo. Ɗakin ta ya shiga yana sanye da kayan bacci. "Baby, yau dai da tawul za a yi baccin?" ya ce da ita bayan ya sunkuya ya ɗan leƙa fuskarta. Fuska ta ɗaure ta kalle shi, "Menene haka, baby kenan? Wai maimakon ki murna amma sai faman fushi kike yi min, har yanzu kin ki hucewa." "Akan me zan huce? Ai na faɗa maka ni ma yanzu ba zan zauna da kai ba, gidan mijina zan koma." Jin kalmar ya yi yawa a bakinta ya sanya shi ya ja tsaki. Ƙirjin shi kamar kibiya haka yake ji a ƙirjin shi. "Kin ga baby, bana son irin wannan wasan. Ki bari ya ishe ki haka. Kuma in dai ni ne zan sallame ki ko ki koma gidan wannan banzan, to har abada ko ba za ki koma ba." Ture hannun shi ce daga shafanta ɗin da yake yi. "Na faɗa maka ka daina zagar min uban 'ya'ya." Murmushi yayi ya rabu a gefen ta ya kwanta. "Ya kamata dai ni ma in yi zuciya na haifi 'ya'yan nan nawa ko za a daina min gori. Da wacce take son ta da wacce take son ka za ka haihu amma ba da ya kirfe mata. Insha Allah da ke zan haihu kuma twins za mu haifa ko dan in huta gori. Ai twins ɗin ma ba kowane rago ne yake iya bayar da su ba." Fuskar shi ya kai kan tata ya fara shafawa yana dariya domin shi komai za ta faɗa masa baya fushi sai dai yayi dariya ko murmushi. Ita kanta tunda take da shi bata taɓa ganin fushinsa ba. "Me kike nufi ne to? Kina son ki ce ni ba zan iya ba da twins ba? Wannan jimammen ma ya bayar balantana ne? Idan kika yi wasa ma ni zuciya uku zan baki ko huɗu a lokaci ɗaya. Sai ka yi kuma." Tashi ya ciro mata rigar bacci pink color ya ƙara ‘yar ƙarama mara nauyi mai siririn hannu ya zo ya sa mata ya zare tawul ɗin da ke jikinta. "Ni ma dai na kusa zama uban 'ya'yan ko?" Ta ce da shi cikin yatsa na fuska. "Oh, tambaya ma kike? To ko dai tabbaci kike nema? Wataƙil." Janta da faɗa ya ci gaba da yi yana ta kushe Kabir, ita kuma sai kare Kabir ɗin take domin tana son ta cusa masa haushi. Ai kuwa sai da ta yi nasarar cusa masa haushin sannan ta yi shiru ta rabu da shi. Sakin ta ya juya ya mata baya alaman ya fushi. Tana jin shi ta yi lub kamar ma mai bacci. Tashi zaune saboda ya gaji da kwanciyar. Allah ka sa da gaske take to. Allah ka sa ba da gaske take ba. Wallahi ko za ku mutu daga ki har Kabir ɗin ba zan sake ki ba. Dariya ce ta taho mata ta yi saurin toshe bakinta. "Oh, saboda ni ba mu haifi 'ya'ya ba shi yasa har ake min gori ko? Bari ki samu sauƙi, ni ma ai ba irin yi miki. Ni ma ai ba iya yi miki cikin ne zai fi ƙarfi na ba. Wai me haka? Ka faɗa mini da surutu, bacci kuma nake ji." Koma ya kwanta ya juya yana kallon ta. "Baby, menene?" "Ban sani ba." "To shikenan." Ta faɗa tare da juyawa. Juyo da ita yayi yana fuskantar ta. Fuskar shi ɗauke da ɗan irin da ya kishi bayyanannen nan. Kishi fa yake ji. Sake murtuƙe fuska ta tana kallon shi ta cikin ɗan hasken da ya yi saura a cikin ɗakin. "Baby, akan wannan maganar fa ina iya ɓatawa da ke, gara ma tun wuri ki bari. Ka gani ka ƙyale ni, bacci nake ji." "Dama zan ƙyale ki ki bacci amma sai na gama yi miki kashedi da gargaɗi akan wancan mutumin." Ƙwace jikinta ta yi ta koma ta kwanta game da juya masa baya. Duk da ɗan adam cikin fushi yake, hakan bai hana shi rungume ta ta baya ba.
Ya kwanta. Da asuba ta riga shi tashi, bata tashe shi ba sai bayan ta iyo alwala, domin ka'ida ce tare da suke yin sallah. Tashinsa ta je ta yi. Tashi yayi yana kallon ta yana ɗan hararanta, alaman bai huce ba daga fushin da yayi a daren jiya. Yi ta yi kamar ma bata ga hararan da yake aika mata ba. Sauka daga kan gadon yayi ya nufi toilet, yana fitowa ya ganta a kwance ta ja bargo ta lulluɓa. Bargon ya je yaye, kallon ta yake, "Sallar fa?" Dan juyawa ta yi sannan ta waiwaya ta kalle shi. "Kai sallar ka kai ɗaya, ni bana yi." Wata harara ya sake jifanta da ita, bai ce komai ba ya tafi kan dadduma ya tada sallah. Bayan ya idan ne ya addu'o'i kamar yadda ya saba, sannan ya tashi ya koma kan gado. "Gaskiya ni kin gama da ni gaba ɗaya. Wai dama kin san yau zaki tashi da wannan abun shine ma zaki saka ni a gaba jiya da masifa ki ana ni samun farin ciki. Abu kaɗan kika wani haɗe rai kina ciccin magani dan kawai an faɗi gaskiya akan wannan. Yau kuma da abun da ka tashi kenan?" Lallai ta faɗa tana sake gyara kwanciyarta. "Eh, da abun da na tashi kenan." Shiru ta yi masa ta lumshe idanuwanta kamar mai yin bacci. Tana jin shi sai faman juyi yake har gari ya yi haske, tun tana jin motsin shi har bacci ya ɗauke ta. Ganin ta yi bacci ya sa shi komawa falo ya kunna labarai yana gani nan. A nan shi ma baccin ya ɗauke shi, ba shi ya farka ba sai misalin ƙarfe 8 na safe. Motsinta ya jiyo a cikin kicin, alaman tana haɗa abin karyawa. Tashi ya bi ta zuwa cikin kicin ɗin. A hankali ya saɗaɗe ya je ya rufe mata idanuwanta. "Malam, me haka?" Murmushi ya matsa kusa da ita tare da kallon fuskarta. Ta sha kwalliya sosai, sai kamshi take zubawa. Tana sanye da atamfa maroon mai zanen handbag a jikin. "Kin yi kyau, amaryata." Baki ta turo ba tare da ta ce komai ba. "Baby, wai maganar jiyan ne har yau bata wuce ba? Kin ga fa sabuwar wayar da na siyo miki can har yanzu baki ɗauka ba. Idan ba kya so ki faɗa min sai in kai wa budurwata." Jin abin da ya faɗa da gaske daga ƙarshe ya sa ta haɗa girar sama da ta ƙasa sannan ta bashi amsa. "Ka kai mata, ni ma mijina zai siyo min idan na koma gidan shi." Bai san lokacin da ya kai wa bakinta damƙa ba. "Kina da wani miji ne bayan ni? Har a lahira ni ne mijinki, ba ma a duniya ba." Ture hannun shi tana kallon sa. "Sakar min baki na, kar ka sake matse min baki, Tom. Ko ma dai me zaki ce ki faɗa, amma ke da Kabiru da kwal jakwal sai kallo." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin cikin kicin ɗin. Har ya kai bakin ƙofa ya sake waiwayawa. Kallon ma ko a hanya kuka haɗu ya kalle ki, Allah isa tsakanina da ki. Ƙarasa ficewa ya yi daga kicin ɗin. Ita kuma ta ci gaba da aikinta, a cikin zuciyarta tana cewa, ka ji da shi dai, sarkin kishi kawai. Ƙarfe 9 daidai ta gama kammala haɗa breakfast ɗin, don haka ta kinkimo ta nufi kan dining. Zaune ta same shi akan dining ɗin yana haɗa mata sabuwar wayar da ya siya mata. Daga ganin wayar mai tsada ce, domin ta hango tambarin kamfanin HTC a jiki. Kalar wayar golden ne, yar fara shafal-shafal, kalar ta mata kyau amma kuma katuwa ce ba can ba. Zama ta ya kujerar da ke kusa da shi tana kallon sakamakon kamshishi da ya cika ƙofofin hancinta. Ba ƙaramin kyau ya yi ba a wannan lokaci, domin pink ɗin riga ya saka ta polo da baƙin trouser. Suman nan tashi ta sha gyara sai ƙyalli take. Ya ɗaura agogon silba a hannun shi na hagu. "Baby, ga wayar, zan jona miki ta caja." Bai jira amsar ta bai tashi zuwa socket ya jawo ta a jiki ya dawo wurinta, lokacin har ta soma kurɓar tea da ta haɗa. Ɗaukar ta ya cak daga kujera da take ya maye gurbin tare da ɗora ta saman cinyar shi. "Wannan fushin da kike yi ya yi da ni, sai kin daina shi yau." "Fushi ai kai ka siya." "Nawa na siya? Faɗa mu in ji," ya ce da ita yana zame ɗan kwalin da ke ɗaure a kanta. Ya za ka cire min ɗan kwali na? Ka san kuwa daɗewar da ni a gaban mirror kafin in ɗaura shi? Zan yi miki yadda ya fi wannan ma. Ta yaya? Za ki gani ai. Gashin ta ya fara sinsinawa. "Serious baby, ya kamata fa ki daina fushin nan da ni. Haka kar ki sa in shiga wani hali." Ture shi ta so mai saboda jin yana niyyar haɗa bakin shi da nata. "Ni ka bari, kar ka sa tiɗi na ya wuce." Tana yi tana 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 in'ina. Bai yi magana ba wayar shi ta fara ringing. Karkacewa ya ciro ta daga cikin aljihunsa yana kallon screen ɗin wayar. Ganin sunan Zee ya sa shi kallon ta yana murmushi. Bai ɗauki wayar ba ya ajiye akan tebul ɗin da take gaban su. "Ni ina nawa tea ɗin? Ko tare kika haɗa mana?" "A'a," ta bashi amsa. Wayar tashi ce ta sake ɗaukar ƙara. "Kin ga ke kin same ni sai faman wahalar da ni kike, amma ga wata can tana gefe tana son samu na domin ta bani kulawa." Baki ta sumbura cikin takaici ta kalli wayar tashi ta ga sunan Zee baro baro. Ko za ki ɗaga ku yi magana? Ko kallon shi bata yi ba ta juya da kanta. Shi bai san ma ya laifi.
A wurin gimbiyar tasa, shi yasa ma ya ƙi ɗaga wayar. Daga ƙarshe ma kashe wayar yayi gabaki ɗaya ya ajiye ta. Tea ɗin ya ɗauka ya kurɓa, ya kula tun da ya mata magana zai ta sake tunzura, don haka har suka kammala bata sake ce da shi uffan ba. Tana jin shi ya ɗauke ta zuwa falo, kallon shi ta yi saboda jin ya fara yi mata ajiyar zuciya a kunne. Lafiya? Ita ce ta kawo haka. Ya ba ta amsa, hannun shi ta buge daga jikin kan ƙirjinta. Me haka? Baby, dan Allah ki bari, ni bana so, ni ina so. Hararar shi ta shi ma ya rama, amma tashi a wasa ce ya yi mata. Ni bari idan an ɗan yi an jima ma za mu je ki ga motar taki, kin ga? Mm baby, ban ji ba. Gwalo ya yi mata. Duk abin da naki dai kina nan a nan. Ba kai ba ne? Wallahi ni ne, kuma bari ma ki ji. Idan kika ƙara ambata sunan wannan, mutuke fuska ce ta katse shi. Amma dai ka san babu maganar su Fadila, Yaya Kabir, ɗan uwana ne na jini, don haka babu mai raba ni da shi. Allah ya isa idan kika ƙara yi min maganar shi. Hawaye ga ta fara yi. Amma ai kai ne ka fara ko? Shine sai yanzu ne kuma zaki hana ni? Shine sai yanzu ne kuma zaka hana ni? Rungume ta yi ya fara lashe hawayen nata da ya sake salalewa bisa kuncinta. Ya haƙuri baby, ni ne ko? Ya shiru. Mu bar maganar, kin ji? Rarrashin ta ya ci gaba da yi, bai bata ta sake yi magana ba har tsawon wani lokacin. Zamewa ta yi daga jikin shi ta tashi, bari na je na gyara maka bedroom ɗinka. Na gyara ko ina. Shi kaɗai ne kawai ban gyara ba. Gyara kwanciyar shi ya zuba mata fararen idanuwan shi mayalwata masu ɗauke da baƙin yalwataccen gashi. To sai kin dawo. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin shi, mintuna kaɗan sai ga ta ta fito tana kallon shi. Haba Didi, kai ne kuma mai aikin gidan yanzu? Murmushi ya yi kalle ta. Me ya faru? To na je zan gyara na ga already har ka gyara. To kuma menene baby? Rage min aikin ka yi fa. Juya mishi baya ta yi. Ni dai ka daina min irin wannan. Duk wani aiki idan ka ga ban yi ba kafin ka fara, kafin na farga ka yi shi. Ai sai in zama mara tausayi. Bayan ka fita ka nemo min abin da zan ci kuma sannan har da sai ta yi aikin gida. Tashi ya yi ƙarasa inda take ya rungume ta ta baya. Baby, wallahi ni ban ɗauki hakan a matsayin wani abu ba. A har kullum ina faɗa miki na ɗauke ki ne a matsayin abokin rayuwa ba wai baiwa ba. Wallahi idan ma akwai abin da ya fi haka zan iya yi miki shi, saboda ba zan iya kwatanta miki matsayinki a gare ni ba. Wani irin son ki ne Allah ya jarabce ni da shi. Jin alaman saukar kwallar shi akan kafaɗarta ya sa ta juya tana kallon shi, kuma tun shi ta fara shafawa. Didina, ni ma ina son ka, ba na son maso wani kake ba son maso wani kake min ba. Ka ɗauka a ranka cewa ban taɓa son wani ɗa namiji ba sai kai. Ba na ganin kowane ɗa namiji sai kai kaɗai. Murmushi mai tsada ta ga yayi mata kafin ya ɗaga ta sama ya fara juya da ita. Gaba ɗayansu shi da ita dariya suke, yau yana cike da farin ciki. Shi da ita dariya suka ta yi. Suna cike da farin ciki baki ɗaya wanda ba zai misaltu ba. Sauke ta yi yana riƙe da ƙugunta. To, saurani, ni ma ɗaga ni, ya faɗa cikin shagwaɓa. Hannayenta ta saka wai za ta ɗaga shi, amma maimakon haka sai ji ta sun faɗi a kan center carpet ɗin da ke shimfiɗe a falon. Dariya suka fara yi babu ƙaƙƙautawa, wai dama bebin tawa bata da ƙarfi haka? Ai, ina da shi. Gashi kuwa kin kasa ɗaga mijinki. Hannunta ya ja suka miƙe tsaye. Ɗauko gelenki mu je yawo a motarki. Fuskar ta ɗauke da farin ciki ta shiga bedroom ta ciro mayafi da takalmi. Kalar kayanta ta fito bayan ta fese jikinta da turare. A falo ta same shi yana kunna wayar shi wadda ya kashe ɗazu. Baby, anya ko fitar nan za ta yiwu? Ya faɗa idon shi akan screen ɗin wayar shi. Me ya faru? Wani kamshi na ji wanda ya tayar min da Allah ka yi haƙuri mu je mu dawo. Ta faɗa tana kama hannun shi. Gaskiya da ƙyar. Kar mu je mu tafi, nutsuwa ta fata tafiya tsakiyar titi, kin ga ke kuma ba driving kika iya ba. Kallon shi ta yi bayan ta ɗago fuskar shi. Wai da gaske kake ne? Au, da wasa kika ɗauka? Bari dai kawai ne ganganci na ɗauke ki mu tafi, idan kuma an samu matsala shikenan a san yadda za a yi. Ba ma wata matsala da za a samu. Jan hannun shi ta suka fita, hannayensu sarƙe cikin na juna, sai da suka fara zuwa suka gaida Hajiya sannan suka wuce gurin motar tata. Kusan su tsaye ta yi saboda ganin haɗuwar mota, ko da wasa bata taɓa kawowa za ta mallaki irin wannan motar a rayuwarta ba. Motar 'yar ƙarama ce ta mata kalar blue sai sheƙi take. Buɗewa ya shiga, ita ma ta shiga ta zauna, kasancewar gilasis ɗin masu duhu ne ya sa shi janyo ta zuwa saman cinyar shi bayan ya kwantar da kujerar tashin. In fara koya miki daga yanzu? Didi, tsoro nake ji. Babu wahala fa baby, bari ki ga. Taka mu je a hankali. Tafiya suka fara yi Yana riƙe da steering, ita ma ta riƙe, suna juya shi a hankali. Haka suka fice daga farfajiyar gidan sai da ya ga sun kusan zuwa babban titi, sannan ya mayar da ita kujerar ta ya ci gaba da driving ɗin shi shi kaɗai. Wuraren shaƙatawa kala-kala suka ziyarta, daga ƙarshe dai ya kai ta gidan Anti Siyama. Ba ƙaramin murna Anti Siyaman ta yi ba da ganin su, nan ta hau tsokanar Amadi. Anti Amadi kaɗai zama ka dai zama jela, duk inda Nadiya take kana bibiyar ta a baya. Anti Siyama, ni fa na fi jela ma. Ki kira ni da kowanne suna zan amsa. Dariya suka yi dukkaninsu har yamma dai suka kai, sai da dab da magariba ne suka tafi, ba gida ya nufa da su ba. Lovers Garden ya kai su. Bude ido kawai Nadiya ta yi tana ganin yadda masoya ke guje-guje, wasu kuma 'yan tsalle-tsalle da ɗan barkwanci-barkwancin. Kallon shi ta yi, bata san lokacin da ta yi kissing ɗin shi a baki ba. Baby, wannan babban tukuici haka ai sai ki sa na sume. Dariya ta yi, wannan suman somin taɓi ne. Sauran bayan sai mun je gida. Ki ce duk ranar da na shiga hannunki suna na sorry. Dariya ta ta ja shi suka fita zuwa filin wurin. Babu laifi su ma sun ɗan wataya sosai, ƙarfe 7 suka koma gida. Tunda suka koma kuma ya dame ta da mitar fashin sallar da take yi. Juya ta ta kalle shi. Daɗina da kai rashin haƙuri Didi. Kwana 3 ne fa amma duk ka bi ka bi ka damu kanka. Shiru ta yi ta ji ya yi mata shiru ta yi ta ji bai mata magana ba. Jan shi ta yi ta saka shi a jikinta ta fara shafa sumar kanshi. Dagewa ta yi wurin bashi kulawa tunda ta riga da ta san halin kayanta. Da inda barbaro ta samu har ya samu natsuwa ya yi bacci. Dama haka ya kamata mata su kasance, ba wai kawai idan kina period ba ki kaurace wa mijinki, wani ma sai ki samu mijin yana gabas ita kuma tana can yamma ƙuryan ɗaki. Wannan babban kuskure ne. A daddafe dai ya samu ya haƙura har ta kwana 3 ta yi kamar wani mara lafiya ya zame mata, har sai da ya samu abin da ya ɗan kulafaci sannan ya ware ya koma kamar da. Lokaci zuwa lokaci yana ɗaukar ta su fita su zagaye gari, amma har yanzu bata gama koyon motar ta ba, kasancewar kullum suna hanyar Wudil, gashi an fitar musu da time table na exam. Yanzu bai fiye zama a part ɗinsu ba, ya fi zama ne a part ɗin Hajiya saboda ya bata damar yin karatu, sai dai abin da yake damunsa yadda yanzu duk ta zama wata lazy, shi kanshi yanzu ba ta iya hidimta masa kamar da. Abu kaɗan sai ta ce masa ta gaji. Ana cikin haka kuma sai ta fara yin wani amai, daga ta ci abinci sai amai, babu abin da take jin daɗin shi sai lemun zaƙi, shi kan ma koyaushe a cikin shan shi take. Amadi ko kaɗan bai san abin da yake damunta ba, amma dai daga canji a tare da ita ya gani, musamman ma a jikinta, wanda yake sa shi ƙasa haƙuri. Ita kuma yanzu idan da abin da take ta tsana a duniya abin da yake shauƙin ne. Kuma kusan ko da yaushe kowane lokaci sai ya sha aikin rarrashi kafin ya samu karɓuwa. Rigar shi yake sakawa yana kallon ta tana kwance kan gadon shi. Dan Allah Didi ki haƙuri kar Dan Allah Didi, dan Allah Didi ka yi sauri kar ka daɗe. To antin lemo. To antin lemun zaƙi, yanzu nan zan dawo. Fita yayi ganin motar anti Siyama ya sa shi shiga part ɗin Hajiya. Gaisa suka kawai ya juya ya fita. Anti Amadi, ina zuwa ne? Anti, ina zuwa. Lemun zaƙi zan je in siyo, mutuniyar. Yanzu ba ta iya cin komai, da zarar ta ci sai amai, na rasa gane me ke damunta. Dariya anti Siyama ta ce Allah ya bata lafiya. Amin anti. Ya amsa mata tare da yin gaba hankalin shi a kwance, domin shi bai fahimci ma abin da anti Siyama ke nufi ba. Amma ni nan da kuke kallo na fahimta shi waƙa take son a dafa mata da su zogale da su ɗan rama dai da sauransu, kun san kayan mai ciki. Ai kowa ma na da ciki, ba wannan nake nufi ba, kar ku ce na gane. A hanzarce yake tuƙi bayan ya dawo daga siyo mata lemun zaƙin kamar yadda ta ce. Sauri yake ya koma gida da wuri domin ya kai mata. Parking ya shiga cikin part ɗin nasu amma sam bai ji motsinta ba. Cikin bedroom ɗinta ya shiga, nan ɗin ma bata nan, ɗayan bedroom ɗin ya leƙa, a nan ma bai ganta ba. Don haka ya gaggawar nufar ɗakin shi, ko da ya je can ɗin ma wayan. To ina baby ta shiga? Ya tambayi kansa, tunani yayi ko tana bathroom. Don haka a hanzarce ya je dudduba, gaba ɗaya kaf bata nan. Hakan ya sa shi zuwa part ɗin Hajiya ko tana can, amma abin mamaki Hajiya sai ce masa tai ai yau kwata-kwata ma bata ga Nadiya ba. Ta shiga part ɗin bata ganta ba. Ganin anti Siyama ta tafi ya sa shi juyawa ba tare da ya zauna ba. Part ɗin su ya sake komawa, yana shiga idanunsa suka yi arba da wata farar takarda an ɗan madaidaici akan stool da ke gefen kujerun falon.
Da saurinsa ya ƙarasa ya ɗauki takardar ya fara warwarewa, ya fara karantawa kamar haka. Zuwa ga Didina, abun alfahari na, na san kana ta nema na amma baka gani ba, to ka yi haƙuri kuma ka yafe min, duk da na san kai dama mai haƙuri ne. Sannan na san ka ba wa rayuwata gudummawa ta ɓangarori daban-daban. Ni Nadiya ina mai baƙin cikin sanar da kai da cewar na tafi inda ba za ka sake ganina ba. Na zaɓi in barka saboda wasu dalilai. Kasa ƙarasa karantawa ya zauna sharaf akan kujera, idanuwan shi jajir, tunani yake a ransa shi shin wani laifi ya yi mata da har za ta yanke masa wannan mummunar hukuncin. Bai zato ba, kawai ya ji ƙwalla na neman cika masa ido. Goge ƙwallar ya yi, ya sake duban wasiƙar kamar haka. Ka yi min afuwa Didina, na san hankalinka ya tashi. Idan ka dawo daga siyo min orange ɗin, ka same ni a corridor, zan yi maka wani albishir. Duk abin da na faɗa da farko ba gaskiya ba ne, I'm joking. Cillar da takardar ya yi nufi corridor da gudu-gudu. Kwance ya hango ta kan doguwar kujera tana sanye cikin baƙar doguwar riga ta material. Ta ci kwalliya abinta, sai kamshi ne mai daɗi yake fita daga jikinta. Baby, ya kira sunanta yana girgiza ta. Buɗe idanuwanta ta tana murmushi. Me yasa zaki min wannan irin wasan? Kin san kuwa yadda hankali na tashi? Titi kenan, ni ma ai haka kai min. Ramawa nai. Zama a gefen ta ya kamo hannunta ya riƙe. Shikenan, an yi one one ya wuce. Ki faɗa min albishir ɗin da kika ce zaki min. Ɗan yatsa ne fuska ta yi ta muskuɗa. Ina lemun zaƙin yake? Yana falo. To ɗauko min sai in faɗa maka, amma fa ka yanka min shi. Tashi ya yi mintuna kaɗan sai gashi ya dawo riƙe da plate wanda ya yanko mata lemun a kai. Tashi ta ta ɗauki lemun ta kai bakinta tana kallon Amadi, wanda shi ɗin ma ya bata attention ɗin yana kallon ta. Ka san me? Ka kusa zama daddy. Kallon ta ya cikin rashin fahimta. Baby, ban gane ba. Ina nufin na kusan haifa maka baby. Rungume ta ta ji yayi sosai cikin farin ciki, ƙwalla fal a cikin zuciyarsa da idonsa. Baby, da gaske kike? Kin gama min komai a rayuwa, baby. Sakin ta ya kai hannun shi ɗora akan mara ta ya fara shafawa. Allah ya raya min kai baby na. Allah ya fito da kai lafiya. Abun nema ya samu ko? An samu na yi. Sosai kuwa, domin ni ma na kusa na haifi ɗan kaina, a daina min gori. Murmushi tai tana tsotsar lemun da ke a hannunta. Allah sarki, yes, faɗi ki ƙara. Maybe ma gaskiya sai dai ki haƙura da exam ɗin nan har sai kin haihu. Kallonsa ta yi a firgice. So kake in sake maimaici? Wallahi ba zai yiwu ba. Ka bar ni kawai in yi abuna in gama, ni zan iya. Baby, bana son yaro na ya wahala ne. Sakin baki ce tana kallon shi. Tun daga ranar da ya hana ta cikin aikin komai babu abun da take yi. Abu kaɗan sai ya ce shi baya son bebin shi ya wahala. Ko girki yanzu ta daina yi, Hajiya ce ke ba su, sai dai kawai ita da dafa don abin da take kwaɗayi. Rigarta kuwa kullum cikin ɗage ta yake yana kallon ta cikin kamar wani madubi, haka ya mai da cikin. Daurewa ta yi sosai ta yi karatun jarabawar da za ta yi, amma duk dare Amadi cikin yi mata mita yake idan ya ga ta ƙi yin bacci. Tana ta karatu, hakan dai ta samu ta kammala exam ɗin. A nan kuma hutu ya samu domin babu abin da take a halin yanzu. Amadi kuwa ya ɗauki son duniya ya ɗora shi akan wannan ciki wanda sai yanzu ne ma zai shiga wata na 4. Ko da yaushe cikin yi wa cikin hira yake yi, ya yi ta magana shi kaɗai kamar wani zautacce idan ka gan shi haka yake. Idan ta yi magana kuma ya ce shi dai bebin shi ne yake hira da su. Idan zai fita aiki da safe sai ya yi wa cikin sallama, haka idan ya dawo ma sai ya ce masa ya dawo. Nadiya dai kallon shi kawai take tana jin wani irin sabon son shi yana ratsa ta ko ta ina. Ko a cikin cikinta na fari bata samu irin wannan kulawar a wurin Kabir ba, amma shi Amadi sai ma ya tambaye ta abin da za ta ci, me za ta sha, me take sha'awa. Kullum idan za ta fita tambayan shi kenan. Idan zai fita tambayar da zai mata kenan. Baby, me zan taho miki da shi? Yau me kike son sha'awa? Me kike sha'awar ci? Ko ta ce babu abin da take sha'awa baya yarda, sai ya taho mata da ɗan kayan maƙulashe dai wanda ba za a rasa ba. Ko shakku babu ta san ta yi sa'ar miji mai ƙaunarta wanda ya share mata hawayen da suka jima suna gudana akan kumatunta. Duk sanda zai tafi Wudil kuwa da ƙyar take rarrashinsa ya tafi domin baya son ya yi wa nesa da ita. Cikin weekend ya ɗauke ta suka tafi Rano saboda tun da ta tare bata je ba. Tsaraba sosai Amadi ya wa su mama, su Amira da twins. Kowa a gidan sai da ya yi murnar ganin Nadiya saboda ta yi bulbul da ita, ta ƙara kyau, fatarta in banda sulɓi babu abun da take yi. Wani cur suka yi sai da yamma suka tafi wanda su Fadil saboda an yi hutun makaranta. Nadiya jin hankalinta ta yi ya kwanta saboda yanzu bata da wata matsalar komai. Tana kwance a cikin bedroom ɗinta ta jiyo hayaniyar su Amadi a kicin shi da su Fadil. Tashi ta ta fita wurin su, daga ita sai rigar bacci iya gwiwa ash color. Ɗakin ta.
Ya ɗan bayyana kaɗan. Cikinta ya ɗan bayyana kaɗan, ya ɗan fito. Kallonta Amadi yayi ya haɗe wani yawo jika ke makwas. Baby, gaskiya yau fa zan yi tawaye. Gaskiya yau in ina biɗar wani abu. Ka gani ko? Zubo min ƙwan in je in ɗan yi don yunwa nake ji. Yadda kake da ci haka bebin ka yake da ci kamar gara. Murmushi ya ɗauki plate ɗin yana saka mata ƙwan ya sake soyawa. Rungume ta ta yi ta ji sun su Fadil sun yi suna cewa, "Good morning, mommy." Morning Fadil, morning Fadila na. Karɓa ta yi ta fito falo ta zauna ta haɗa tea ta fara karyawa. Ita kanta mamakin yana ya aka yi ma Amadi ya girki take, saboda idan ya yi mata abinci sai ka rantse ita ce ta yi ba shi ba. Har ta gama ba su fito ba, tashi ta ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko tawul ta shiga wanka. Dama kamar jira Amadi yake, wuf ta ji ta faɗo, ya faɗo cikin toilet. Baby, ka taya ki wanka. A'a, ka bar shi kawai sai ni dai sai na taya ki. Babu inda ta iya, dole ta bar shi ya fara taya ta ɗin. Wanda daga ƙarshe ya bige da abin da ya fi muradi, wanda dama ta san abin da yake so kenan, shine ya bullo da haka. Shirya ta yayi, shi ma ya shirya cikin ƙananan kaya. Tana gani suka fita suka bar ta a gidan shi da twins, ya ce banda ita a yawon saboda baya son bebin shi ya takura. Jin zaman kaɗaici ya dame ta yasa ta shiga faɗin Hajiya. A can suka dawo suka iske ta nan, ya goye ta ganin Hajiya ba ta cikin falon. Ya tarkato su suka koma faɗinsa, ya kawo mata tsarabar kwakwa da dabino da ɗan abin da ba za a rasa ba. Zuba masa ido ta yi tana kallon sa suna bozin shi da Fadil. Me ne kike kallo na? Ina son haifar baby mai kama da kai ne shi yasa. Murmushi ya yi mata. Ko baki kalle ni ba ma, dama ai na tabbatar da ɗan da zaki haifo min mai kama da ni ne. Sak dan jini na yafi nashi fi ƙarfi. Dabinon ta ɗauka tana ci tana kallon shi. In ji waye? In ji ni, saboda jinin last born ya fi na first born ƙarfi. Dariya yayi ya ji ta yi, ta ja filo ɗin kujera ta kwanta ta ci gaba da kallon bozin ɗin da suke yi. To yanzu dai faɗa min dalilin ka na siyo min wannan kwakwar da dabino. Kin fi ɗan dako sanin tasha ai. Saboda tun da na baki bebin nan na ga kika zama lazy. Filo ta ɗauka ta jefe shi, nan ya ƙara dukan ya kare yana dariya. To jama'a, na ga muna ƙoƙarin gama labarin ba mu waiwayi Kabir ba, bari mu waiwaye shi na mintuna ɗaya. Al'amarin Kabir yanzu ya ɗan samu wani aiki na wucin gadi a wani kamfanin sarrafa auduga, amma har yanzu yana jin raɗaɗin abin da Asabe MC ta yi masa, musamman ma raba shi da ta yi da abar son shi Nadiya. Haka dai ya daure ya rungumi kaddara domin babu yadda ya iya, ya san Nadiya ta yi masa nisan da ba zai taɓa cin mata ba a gaba. Abban shi mama suka saka shi a kan dole dole sai ya nemo aure saboda zaman shi haka ba zai yiwu ba tunda Allah ya sa ya samu abin yi. A cikin unguwarsu ya samu wata yarinya Murja, ƙawar Aisha ƙanwar shi, suka daidaita har aka yanke ranar aure. Shi dai ya san samun madadin Nadiya a rayuwa abu ne mai wahalar gaske, shi yasa duk lokacin da ya tuna da Asabe sai ya ja mata Allah isa ya fi kwando 70. Wannan kenan. A wurin Nadiya su Fadila suka gama hutunsu, sannan Ahmad ya mayar da su Rano. Sati ɗaya da tafiyar su Fadila ya yi mata albishir da cewa alkawarin da ya yi mata da jimawa wanda ya ce sai ta kammala karatu zai bata shine nan da sati 2 za su tafi ƙasar Paris domin buɗe ido. Shiru Nadiyan ta yi don tsananin murna, ta ma rasa me za ta yi, sai kawai ta fashe da kuka ta rungume shi tana yi masa addu'ar samun babban rabo a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira. Ni dai na ce su tafi US saboda su tafi wurin anti Momi na Rasikatu. Da kuma in ki kira ku kuna da yawa ai. Ni dai abu ɗaya zaki bani tukuici, ya raɗa mata a kunnenta. A cikin 'yan kwanaki suka shirya ya kai ta Rano da Sumaila ta yi sallama suka bar ƙasar. Gaba ɗaya Ahmad ya sa ta manta da kowa, ba ta iya tuna kowa ba sai shi. Yanzu ta gaskata maganar shi da ya yi mata tun kafin auren su lokacin da tana tsaka da bashi tension cewa zai so ta, zai kula da ita, kuma ita ma za ta so shi. Tabbas kuwa hakan ce ta faru, domin yanzu babu wani wanda take ƙauna sama da shi a faɗin duniya bayan mahaifanta. Sun raɓarɓashi soyayya kamar babu gobe, sun ziyarci wurare daban-daban don shaƙatawa. Kasancewar cikinta ya kai kimanin wata 8 yasa suka jibgo kayan babies a can. Satin su 7 suka dawo gida Najeriya, ko da kuwa suka dawo din ma wata kulawar ta ya shiga bata ta musamman har Allah ya sauke ta lafiya. Lokacin yana Wudil bai dawo ba sai a Standard Hospital ya tarar da su. Yana zuwa ya samu ta haifi yaranta maza guda biyu. Ku kanku masu saurare na san ba sai na faɗa muku ba irin kyawun yaran, domin kyawun Amadi ne ya haɗu da na Nadiya ya bada wani irin kyawu na daban, ji kake kyakkyawu kyawu.
Ahmad ya rasa inda zai sa cusa kanshi yayi dan tsananin murna, nan ya shiga kaffa kaffa da yaran shi da matar shi har aka sallame su suka koma gida. Ko da wannan lokacin zaka same shi riƙe yake da yaran yana kissing ɗinsu. Amira da Husna su ne suka zo domin zama a wurin mai jego, sai ga Umman Sumaila wanda kusan idan ita kullum dalilin zuwanta shine sabinta tsoho ya koma sabo. Nan ta fara bawa ‘yarta kulawa ta musamman domin haskaka zukatar Amadi. Abdullah da Abdurrahman shine sunan da aka raɗa wa yaron ranar suna. Raguna biyu da babban sa Amadi ya yanka musu. Sunan yara ya tara ɗimbin jama'a wanda ba a magana. Mutane masu yawa domin hatta Anti Dija da Anti Hamida yayun Amadi sun zo, haka yaya Yasin shi ma ya zo da iyalansa. Wannan dalilin ne ma ya sa masaukin Hajiya ya cika dam-dam da jama'a. Haka ta ce suka je faɗin Nadiya suka sauka can domin ita ma 'yan uwanta sun zo. Tun zuro baki Amadi ya yi kamar wani ƙaramin yaro domin ya san takura shi za a yi shi da Nadiyan shi, san ba zai sake da ita ba kuma baya son wani baƙo ya zo masa wurin. An sha shagalin suna sosai, sannan taro ya watse, kowa ya kama gaban shi sai iya Umman Sumaila kaɗai da Amira. Ci gaba da gyara ta Umman Sumaila ta yi har suka cika kwanaki 40. Ranar da ta haɗa nata ya nata ya Amira suka tafi bayan Amadi ya haɗa musu 19 na arziki. Amadi wucewa ne kawai bai yi ba saboda irin yadda Nadiyan shi ta sauya, kwana yayi yana yi mata sambatu, ita kuma tuni tana ta zolayar shi da tsokanar shi. Ba shi da bakin ramawa sai dai murmushi kawai, ko ina ta yi yana bede ta tamkar jela. Sati ɗaya ya ɗauka a gida bai fita ba ko ina sai renon twins da su da yake taya ta, sai kuma fitinar da ya sako ta a gaba da ita. Ita ma ɗin san baya iya isar ta saboda tana matuƙar son shi a halin yanzu. Wata soyayya mai wuyar faɗi suke yi wa junansu. Soyayya mai tsayawa a rai Amadi ya shiga bata ita da yaransu. Lokaci kankani yaran suka zama kamar ba su ba saboda girma. Shiryawa suka yi suka je Rano suka wuni. Har gidan suka bir Nadiya ta je tana riƙe da Abdullah, shi kuma Amadi yana riƙe da Abdurrahman akan kafadar shi. Ya sha dark blue ɗin ɗanyen boyel da hula, ita kuma Nadiya tana sanye da wani Swiss pink color. Kai idan ka gansu sai ka ji sun burge ka. A gidan Kabir ya same su, ya je ya gaida maman shi. Ganin Nadiya da iyalanta ya sake tayar masa da hankali, amma ya san babu yadda zai tunda ta riga da ta suɓuce masa har abada. Shi kuma Amadi ganin Kabir ya sa shi mutuƙe fuska, ya fara cicin magani yana yi wa Abdurrahman wasa. Da ƙyar yadda suka gaisa da Kabir ɗin, cewa Nadiya ya yi ta tashi su tafi domin ya ga kamar kallon ta Kabir yake. Har a lokacin a mota sai faman fushi yake yi mata. Duk ta gane dalilinsa na yin fushin, don haka ta soma lallashin shi. Ayya diddina, ka yi haƙuri ka daina fushi da ni, wallahi ko bayan ranka ba zan iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba saboda kai kaɗai ne nake so. Sai a lokacin ya ji ya samu natsuwa. Idan kina son na haƙura ni dai sai kin bani abin da na fi so. Zan baka. Murmushi ya shiga saka mata albarka. Sosai Amadi ya mayar da Nadiya ‘yar gata kuma sarauniya a cikin dukkanin mata. Mota ya koya mata saboda baya son idan za ta je wani wuri a ce wai sai direba ne zai kai ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙware, tana iya kai kanta dukkan inda za ta je a cikin faɗin ƙuryar Kano. Tunanin magana da Amadi ya faɗa mata take tana murmushi cewar wai next year idan yanzu ta sake haifa masa wasu 'yan biyun. Dafa ta ji an yi tana juya ta gan shi tsaye, girar shi ya ɗaga mata, ya akai? Maganar ka nake nazari da kace wai zan sake haihuwa a wata shekarar. Insha Allah. A'a gaskiya sai dai zai ta zo ta ɗaura daga inda na tsaya. Kai ya girgiza ya rungume ta. Ai Allah ma cewa yayi fa. Kai ya girgiza. Ai Allah ma cewa yayi in kiftum fa wahidatan aw mamalakat aymanikum. To me kake nufi kenan? Ashe kai ba adali ba ne. Sosai kuwa. Duk matar da ta shigo bayanki to ba zan iya yin adalci ba domin zan yi ta fiffi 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 taki. Kin ga ma kawai ma maganin bari kar a fara. Ya faɗa yana bata wani kulkis a gefen wuyanta. Kamar kuwa ya faɗa da bakin mala'iku, shekara na zagayowa fa ta haifi 'yan biyunta, mace da namiji. Ranar suna aka raɗa wa yara Abdurrahim da Amatullah, domin dama Amadi ya ce mata albishir ɗin bismil ya mata bismillahir Rahmanur Rahim yake son haɗawa, shi yasa ya sa wa yaran Abdallah, Abdurrahman da Abdurrahim. Ahmadi haɗe kan iyalansa yana ba su kyakkyawan kulawa ta musamman da tafiya ta yi tafiya ma sai da ya ɗebo su Fadil ya haɗa su da nashi, san baya nuna bambanci, komai tare yake yi musu. Shi kan shi Kabir ɗin ya ɗauki haƙuri ya bar musu yaran, sai dai idan an yi hutu duk tam ana kai su gidan shi hutu saboda su saba da 'yan uwansu. Domin matar shi ta haifi yara biyu yanzu, macen sunan Nadiya ya sa, namijin kuma Muhammad. Sam Amadi baya gajiya da Nadiyan shi, haka kuma bai taɓa nuna mata cewar wai ba a budurwa ya aure ta ba. Ko da yaushe cikin nacin son kasancewa da ita yake. Wannan dalilin ne yasa Umman Sumaila sake zaki dantse gurin gyara 'yarta domin me? Ni Allah kun yi ku bani ansa, Allah ya ce kun bani ansa, ba zan taɓa yin shiru ba. Domin me eh kun faɗa? To, ba za ku iya ba, domin mata sai da gyara. Su ma fa mazan sai da gyara. So dukanmu sai da gyara. Tunda dai ba mota ba ne ballantana an taɓa ce a je kasuwa a siyo sabo. Don haka sai da gyara. Kuma mutum ya je ya gyara. To. To, a taƙaice dai, familin Amadi abin burgewa ne ga kowa, ko da yaushe cikin farin ciki suke, suna ziyartar wurin buɗe ido. Cikin yawace yawacen su ne suka ga Asabe MC tana bara a bakin titi da sanda wacce take dogarawa, domin yanzu kafa ɗaya gare ta saboda a yawon barikinta ta je ta ɗauko cuta mai karya garkuwar jiki. Yanzu haka bata da komai, ƙawaye duk sun guje ta, mazan da take hulɗa da su ma sun daina yayinta, domin haka duniya take yau gare ka gobe ga waninka. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka bamu ikon kawo wannan ƙarshen labari. A nan na kawo muku ƙarshen labarin Mijinta Sirrinta. Labarin ya faru a gaske, ba ƙirƙirarren labari ba ne. Fatan Allah ya amfanar da mu darussan da ke cikinsa, ya yafe mana kurkuren da muka yi ni da ku baki ɗaya. Littafin Mijinta Sirrinta sadaukarwa ne gare ku, ai gare ta Nasiba ai Uba, the writer of Ƙannen Mijina. To, tukuici a gare ki Freedom, the writer of Baƙonmu Haskenmu. Godiya ta musamman ga 'yan ƙungiyar Haske Writers, Allah ya sake haɗa kawunan su baki ɗaya, ni ma Allah ya sanya ni a ciki, an ce fa haske. To ma saurare, mun haɗu a cikin labari na gaba idan Allah ya amince. Duk da wata masoyiyar Ummi Shatu da kuma Sadiq namiji wan, kowace za ta ji tana ƙaunarta ko son ganinta ko kuma take son jin muryarta. To Ummi Shatu da Sadiq Abubakar suna matuƙar murna, ita ma suna muku gaisuwa mai yawa a gare ku masoya. Haƙiƙa da bazarku nake rawa nake juyi. Ina mai son ku a cikin zuciyata a duk inda kuke, ina muku fatan alkhairi kuma ina son kasancewa da ku, sai dai kawai dai dan ba zan iya da kowa da kowa ba in kasance ina tare da shi. Saboda haka duk inda nake ma ai ina tare da ku, tunda in nayi kuna saurara, tunda kuma in nayi kuna saurara ai so ce take ka haka ko. Don haka ne ma kuma kullum da koyaushe ku dinga yi mini addu'a don in ci gaba da faranta muku rai. Allah Ubangiji ya ba mu ikon faranta ma juna rai. Ni kan kullum da koyaushe ku ci gaba da haƙuri da ni, dan ni ɗin dai kullum mai laifi ne. Mijina Sirrina, littafi na 19, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da marar da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirri Na, littafi na 19 kuma littafi na ƙarshe.